Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi watsi da batun ƙarin farashin man fetur wanda ƙungiyar gwamnoni suka buƙaci ta yi. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta nesanta kanta daga wani shafin yanar gizo na bogi da aka buɗe da sunanta. Rundunar 'yan sanda ta kama mutane sama da 150 masu laifi daban-daban, ciki har da masu garkuwa da mutane. Mayakan Boko Haram sun halaka yara guda biyar yayin da suka ba su abin fashewa. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Asabar, 5 ga watan Al-Muharram shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan Agusta shekara ta 2021 miladiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta buƙaci 'yan ƙasar da su bayar da haɗin kai don daƙile cutar corona a karo na uku. Ministan Lafiya Najeriya Dr. Osagie Ehanire shi ne ya sanar da hakan yayin da yake wa kwamitin sadarwa na fadar shugaban ƙasa jawabi wanda aka shirya ranar Alhamis. Ministan ya ce kowa akwai rawar da zai iya takawa ganin an samu sauƙin annobar corona a faɗin Najeriya. Dr. Osagie ya ce al'amarin yaƙi da corona ba gwamnati kaɗai ya shafa ba, ya shafi dukkanin 'yan Najeriya. Ministan ya ja hankalin 'yan ƙasar da su mayar da hankali wajen bin dokokin yaƙi da corona, musamman a wannan lokaci da cutar ke ƙara yaɗuwa a cikin al'umma. Sannan ya gode wa 'yan Najeriya da suka ɗauki matakin yaƙi da corona da gaske tare da bin dokokin kariya daga kamuwa da ita. An shirya taron ne a ranar Alhamis ƙarƙashin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan kafafen yada labarai Femi Adesina. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta yi gargaɗi a kan wani shafi na bogi wanda aka buɗe da sunanta. Hukumar ta ce an buɗe wani shafin intanet da sunan shafin, wato da sunan shafin da ke yi wa mutane rajistar katin zaɓe na dindindin. Kwamishinan zaɓe a Najeriya kuma shugaban kwamitin wayar da kai akan al'amuran katin zaɓe, Festus Okoye, shi ne ya sanar da haka a wata sanarwa da ya sanya wa hannu. Ya ce hukumar ba ta sahalewa kowane kamfani ko ma'aikata don yin rijistar katin zaɓe ba. Haka kuma ba su da alaƙa da wani shafi wanda aka buɗe da sunanta don yin rijistar zaɓe ga 'yan Najeriya. Hukumar ta nesanta kanta daga dukkanin wani shafin, wato wani kamfani ko ma'aikata da ke yin rijistar da sunanta. Sannan ta nesanta kanta daga shafin da aka buɗe mai suna register.inec.pbc.online. Sannan ta ce shafin intanet da ta ware na karɓar bayanan 'yan ƙasar don yin rijistar zaɓe shine cvr.inecnigeria.org. Hukumar ta ce ana ci gaba da yin rijistar katin zaɓe a ofishin hukumar na jihohi da na ƙananan hukumomi da ke faɗin Najeriya. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi holan masu laifi daban-daban har mutane 156 waɗanda ta kama a ƙasa da wata guda. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Sama'ila Shu'aibu Dikko shine ya gabatarwa 'yan jarida masu laifin a harabar helikwatar rundunar da ke unguwar Bompai. Daga cikin su akwai masu ƙwacen waya, 'yan fashi da makami, masu satar shanu, 'yan damfara da masu garkuwa da mutane.
Kama mutane 18 'yan fashi da makami, sa'an nan masu garkuwa da mutane mun samu mutum 8, sa'an nan masu satan shanu mun samu mutum 10, sa'an nan masu hada-hadan ƙwayoyi manya-manyan masu sayar da ita mun samu mutum 7, sa'an nan mun samu ɓarayin motoci guda 13, sa'an nan mun samu masu 'yan damfara mutum 5, sa'an nan 'yan daban nan da muke fama da su da suke addaba mutane a jihar Kano mun samu mutane 95.
Haka kuma rundunar ta kuɓutar da ababen hawa da aka fi sani da wato da ababen hawa kamar motoci, babur mai kafa uku da aka fi sani da adaidaita sahu da babura masu kafa biyu.
Sannan akwai na'urar sanyaya ɗaki da sauran kayayyaki daban-daban. Matashiya TV ta zanta da wasu da ake zargi da aikata laifukan, har ma suke bayyana nadamar su akan abin da suka aikata.
Wallahi mashin ne gashi muna aiki da shi, sai aka wani abokina yana sace-sace haka, sai ya ɗora min, ya sato kaya, ya kira ni, aka loda min kaya a kai. Ni ba ɓarawo ba ne gaskiya.
To ina ɗan uwan naka yake?
Shi ya gudu.
Mashin na ƙwata aka kawo ni yau wajen kwana 14 kenan.
Ya
Wallahi dai wannan dai ture shi ne na ƙwaci mashin ɗin, kuma Allah ya ba da sa'a hukuma ta kama ni.
Da yaushe kake yin irin wannan abu?
Da daddare.
Eh?
Abdulkadir.
Abdulkadir wa?
Sani.
Daga wani gari kake?
Tudun Wada Ɗan Kade.
A ina? A wani jiha?
Jihar Kano.
Wani yare ne kai?
Bafulatani ne ni.
To ga ka shekara za ka shekaru nawa?
25.
Wani laifi ka aka kawo ka nan kuma 'yan sandan jihar Kano?
Satan mashin.
Satan?
Mashin.
Ka saba yi ko ka?
A daga karo ɗaya ne.
Ya kake satan mashin?
A lallaɓawa nake na sara. Mashin guda biyu ne.
Shekara ka nawa kana wannan aiki?
Shekara ta ɗaya.
Kana yi?
Mm.
To gashi kuma yanzu an kawo ku rundunar sanda jihar Kano, ya kake ji?
Yanzu gaskiya na yi ladama, in Allah ya yarda daga wannan ba zan ƙara ba.
Daga Kwanar Gafan.
Ina?
Kwanar Gafan. Wallahi magani ne suka kama ni da shi. A kawai dai lokacin noma ne idan ya zo haka nomaki muke da sauransu, shine muna mu'amala da waɗanda ke nomaki leburori.
Eh?
Kidnapping.
Kidnapping. Ka saba yi ne ko kuma ka fara?
A wannan na fara, kuma wannan ɗin ma reko na yi.
Wa ka ɗauke?
Abdulkadir.
Abdulkadir. Mutum nawa ka taɓa ɗauka to?
A shi kaɗai na taɓa.
Kuma nawa kai nema a baka?
Ba ni ban bi su ba, su suka waɗanda suka tafi da shi suna nemi kuɗi, ni daga nan ban ƙara ganin su ba.
Dama can baka san su ba kuma ka je kai da su?
Ɗaya na sani shi.
A ina kuka haɗu?
A kan hanya kusa da gidana. A to ya ce sun bayar.
Nawa?
Miliyan 1 na ji yana ambata.
To an kashe wancan da aka kama ko an sake shi?
A sun sake shi. Shine ma shine ya kawo ƙara na mana. Eh, a yi mun afuwa. A ni sau ɗaya na taɓa wannan ɗin ma, kuma Allah dai ya hukunta zan yi.
Baya ga mutanen da aka kama, rundunar ta kuɓutar da wasu bindigu da ta kama daga hannun masu garkuwa da mutane da kuma 'yan fashi da makami. Sai wasu wuƙaƙe da sauran makamai da rundunar ta kama a wajen 'yan daba a jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, Sama'ila Shu'aibu Dikko, ya tabbatar da cewar suna wato sun haɗa kai da alƙalai a jihar Kano wajen ganin cewar ba a bayar da belin mutanen da ake turawa kotu don yi musu hukunci, tare da ci gaba da bibiya akan duk wani wato duk wasu masu laifi da aka aike da su kotu don yi musu hukunci.
Kuma jama'a su kwantar da hankalinsu, duk wanda aka kama shi akan wannan abu kar ya tunanin zai sake dawowa. Don ko jiya ɗin nan, alhamdulillah, mun samu da babban mai shari'a na jihar nan, na kai mishi ziyara, kuma alhamdulillah mun yi magana da shi a irin waɗannan abubuwa. A kai jama'a kotu yau, gobe jibi ka gansu sun dawo. To mun yi maganar su, kuma ya mana alƙawari, kuma mun yarda da shi, mun yarda da alƙawarin da ya mana. Ya ce duk wanda aka kai shi akan irin wannan laifuka, musamman da sauran manya-manyan laifuka, kar ma mai tunanin za mu gan shi a waje. Duk wanda ya amfani da makami ya kwaci abu, ai dan fashi ne da makami, kuma za mu ɗauke shi a matsayin ɗan fashi da makami ne. Kuma duk ɗan fashi da makami a kai shi kotu, ai ya san cewa ba wani maganan beli. Duk wanda je belin sama, mu ma za mu bibiye shi, don mai yiwuwa shine mai goya musu baya suke abubuwan da suke yi.
An yi holan ne a ranar Juma'a a harabar helikwatar rundunar 'yan sanda da ke unguwar Bompai a Kano. Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako a kan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya. Ko ku bayyana mana abin da ke faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako a kan lamba 08096399266. Za ku iya karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan kun karɓi wannan sako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masauda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano,
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin.
Zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sake watsi da ƙudurin gwamnoni don ganin an ƙara farashin man fetur zuwa naira 380 ko 408.5. Karo na biyu kenan da ƙungiyar gwamnonin Najeriya ke mika ƙudurin ga gwamnatin tarayya don ganin an cire tallafin mai gaba ɗaya. A ranar 21 ga watan Mayun shekarar da muke ciki, ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta miƙa wani rahoto don ganin an ƙara farashin man fetur daga naira 165 zuwa sama da naira 380 ko kuwa 408.5. Rahoton wanda gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya jagoranci ƙungiyar gwamnoni a kai, sun buƙaci gwamnatin ƙasar da ta dakatar da bayar da tallafin man fetur kwata-kwata a ƙasar. Sai dai gwamnatin ta yi watsi da buƙatar hakan ta bakin ƙaramin ministan man fetur Chief Timipre Sylva. Sanarwar da ya fitar, ministan ya ce man fetur zai ci gaba da zamansa a farashin naira 162 zuwa 165. Sannan ya ƙara da tabbatarwa da 'yan Najeriya cewar gwamnatin ƙasar ba ta gaggawa don ganin ta ƙara farashin man fetur a halin yanzu. Haka kuma gwamnatin ba za ta yi gaggawar ƙara farashin man fetur ba har sai ta samu haɗin kai daga goyon baya daga ɓangaren da take tuntuɓa waɗanda ke da ruwa da tsaki a ciki. Rundunar 'yan sanda a jihar Osun ta kori wani jami'inta da ya halaka wani ɗan acaɓa a jihar. A wata sanarwa da kakakin 'yan sandan jihar Yemisi Opalola ya fitar, ya ce rundunar ta kori ma'aikacin nata ne bayan zarginsa da ake na harbe wani ɗan acaɓa mai suna Sahid Olabomi a Osogbo. Al'amarin ya faru ne a ranar Alhamis 27 ga watan Yulin shekarar da muke ciki. Wanda aka harba ya mutu awanni 48 da harbinsa bayan an kai shi wani babban asibiti a Osun. Bayan faruwar lamarin ne kwamishinan 'yan sandan jihar ya bayar da umarnin kama jami'in tare da fara bincike a kansa. Bayan kammala binciken ne kuma suka miƙa ƙorafin zuwa helikwatar 'yan sanda ta ƙasa da ke Abuja, kuma a nan ne aka tabbatar da korar ɗan sandan mai muƙamin sajan. An kori ɗan sandan ne saboda karya tsarin dokar aikin ɗan sanda, kuma za a hukunta shi kamar yadda doka ta yi tanadi. Aƙalla yara biyar abin fashewa ya halaka a jihar Borno. A ranar Juma'a ne wani abin fashewa ya halaka yara biyar yayin da suke yin wasa da shi. Shaidu da abin ya fara gaban su sun shaida cewar mutane biyar sun mutu ne yayin da suke yin wasa da abin fashewar. Wato biyu daga ciki sun mutu nan take yayin da abin fashewar ya fashe. Uku daga ciki kuwa sun mutu ne bayan an kai su wani asibiti da ke Mada a ƙasar Kamaru. Haka kuma shaidun sun tabbatar da cewar mayaƙan Boko Haram ne suka baiwa yaran abin fashewar da sunan kyauta. Abin ya faru ne a Ngala wanda ke kusa da iyakar Najeriya da Kamaru. Jihar Borno na fama da hare-haren mayaƙan Boko Haram.
Sai dai rundunar sojin Najeriya ta ce mayaƙan Boko Haram da dama ne suka tuba tare da ajiye makamansu, har ma suka nemi afuwar 'yan Najeriya. Duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labarai na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki baki ɗaya, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.